Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Kar ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hajiya Firdaus ta yi gyaran murya ta ce, "Abdulhakim, kana da uba domin ka rayu da shi duk tsawon rayuwarka." Dukkan falon aka soma kallon kallo. Dada ta ƙarfin hali ta ce, "Kin sa mu a duhu, don Allah ki fito da mu cikinsa. Shin waye uban Hakim cikin Umar ko Usman?" Ta shiru ta ki cewa komai. Hakim ya matso wurinta kamar zai yi kuka. Ya ce, "Momi, da alama kin san komai game da ni. Na roƙe ki don girman Allah ki sanar da ni ubana cikin su kamar yadda Dada ta buƙata." Nan ma shiru ta tana jan numfashi. Umma ta matso ita ma suka sa ta a tsakiya ta ce, "Aminiyata, me kike ɓoye min tun can baya wanda na kasa ganowa?" Kau da kai ta gefe tana share hawaye. Ta nuna saitin Baffa da yatsa ta ce, "Shine mahaifinka Hakim. Kai da su Yunus ubanku ɗaya. Ka kenan ka rayu a gidan ubanka kuma bisa kulawar shi." Cikin gigita da ta ce, "Wai haka ne Umar, kai ne uban Abdulhakim?" Bakinsa na rawa ya amsa, "I da ni ne, tunda har ta furta hakan to ba tantama ni ɗin ne, amma ku gafarce ni ba dan ni ba." Doguwar salati da ta ja tana tafa hannaye, ta dafe ƙirjinta tana mai cewa, "Garin ya haka ta faru? Kun yi aure ne ba tare da sanin kowa ba ko yaya?" An rasa mai amsa mata tambayar a cikinsu. Shi kan Hakim suman zaune yana raba idanuwansa tsakanin Baffa da Momi, wacce tunda ta gauda kanta gefe ta ƙi juyowa da shi. Cikin faɗa da ta ce, "Ina jin ku munafukan banza da wofi, ku yi mana bayani ta yaya hakan ta kasance." Duk suka ƙi cewa komai, sai saukan numfashi kake ji kamar 'yan dambe. "To wallahi ku yi magana ko in kira muku 'yan Hizba su jefa mun ku a cikin kurkuku, tunda alamu ya nuna ku ɗin fasikai ne." Juyowa Hajiya Firdaus ya sanye ta ce, "Dada, to yaran su tafi sai in faɗi komi." "Malama, ba inda za su je. Suna nan su zama shaidu su ma, saboda haka ke muke saurare." Umma ta amshe maganar ta ce, "Gaskiya ne Dada take faɗa. Ku muke saurare mu ji ta yadda hakan ta faru. Ni ina matsayin aminiyarki amma kwata-kwata ban san sirrin ki ba." Gyara zama Momi ke tana kallon Baffa ta soma da cewa, "Mun haɗu da juna ni da Umar a wani supermarket. A take zuciyoyinmu suka aminta da juna. Daga nan muka soma shimfiɗa soyayya mai cike da kulawa. Mun kai tsawon shekara 2 muna tare. A lokacin kuma na haɗu da Na'ima. Ta shigo school tana shekarar ta ta farko, ni kuma ina ta biyu, kuma course ɗaya muke karanta. Sosai Allah ya sa mun santa tare da ƙaunarta. Muka zamo aminan juna na haƙiƙa, inda na maida gidansu na marayu tamkar gidanmu. Kowa ya sani da ita, haka Hajiya Jidda ta zama mamana, domin sosai takan ɗebe min kewar mahaifiyata da ta rasu tun ina ƙarama. Duk zuwan da Umar zai yi wurina suna samun saɓani da aminiyata Na'ima. A wata rana Asabar Umar ya kira ni ya ce zai zo mu je na gaida mahaifiyarsa. Na amince, sai na kira Na'ima domin ta zo ta raka ni. Ta ce min in jira ta. Umar ya zo school tun misalin ƙarfe 10 na safe. Muka yi ta jiran Na'ima har 12 rana ba ta zo ba. Gashi ina ta kiran wayarta amma ba ta shiga. Na kira ta Hajiya Jidda ba ta ɗauka ba, sai na ce mu tafi kawai. Cike da murna Umar ya ja ni muka tafi. Amma maimakon gidansu sai ya kai ni gidan gonar mahaifinsa. Ko da ya nemi dalilin kawo ni nan sai ya ce min saƙo zai ɗauka wanda Maduba ya ce ya zo mishi da shi. Jin hakan ya sa ko da ya nemi in biyo shi cikin falon ban Musa ba. Tun da ya shiga wani room bai fito ba har na soma gajiya da zama. Ganin lokacin sallah ya yi ya sa na bi bayansa domin in yi mishi magana mu wuce. Ko da na shiga ban gan shi ciki ba. Sai na ji motsin ruwa a banɗaki. Ina nan zaune ya fito da wata towel iya ƙugunsa. Kunya ta kama ni hanzarin barin ɗakin, amma ya fusgo ni ya soma min wasu abubuwa masu tada hankali. Na yi na yi in ƙwace daga riƙon da ya min amma na kasa. Sai na fashe mishi da kuka ina roƙon ya bar ni da martabata. Amma ina, wanda ya nisa baya jin kira. Ina ji ina gani Umar ya sa min ƙarfi ya keta min mutunci ya kuma ƙi saurara min har sai da ya tabbatar da ya jigatar da ni. Na kuka mara adadi har muryata ta dishe.
Na yi da na sanin tarayya da Umar. Ba kunya ya gyara jikinsa sannan ya mai dan min da sutura ta ya kai ni cikin mota ya shimfiɗe. Komawa ciki ya yi, ban san me ya yi ba, na je ga ya daɗe sannan ya fito ya ja motar muka bar gidan gona. Kemis ya kai ni, ban san me ya ce wa mai kula da wurin ba. Na dai ga sun fito tare ya zo wurina yana murmushi ya ce min, "Sannu madam. Fito in duba ki in gani ko kin ji ciwo." Wani kallo na watsa mishi na maida kaina na cusa a ƙasan cinyoyina na fashe da kuka. Ina ji ya bashi leda yana cewa, "Ka tabbatar ta sha yanzu domin na rage zugi ne." Ban san ina ya kawo ni ba, na dai ji mun tsaya ya zagayo inda nake. Can ya ɗauke ni, na kasa yi masa ko da musu ne saboda ba ni da kuzari. Sai da ya ajiye na fahimci wani gida ya kawo na fahimci wani gida ya kawo ni. Ai kuwa a take na kuma sanya mashi kuka ina ja mashi Allah ya isa mara iyaka. Abin mamaki sai kawai Umar ya samun kuka da hawaye bibi yana cewa, "Firdausi, ki min afuwa, sharrin sheɗan ne tare da abokan banza ya ja ni ne miki wannan aika-aika. Sakamakon magani da suka bani na sha wanda ma'aurata kaɗai suke sha, ko maimakon na sha kaɗan sai na sha oba, shine ya jefa ni cikin wannan hali. Ko wallahi ziga ni suka yi wai in sha ba abin da zai mun, ni kuma na sha. Daren jiya da ƙyar na yi bacci saboda kwata-kwata bana cikin hankalina. Dan Allah ki yafe min, na yi miki alƙawari ruwa da iska ina tare da ki sai na aure ki. Dan ni ne miki illar, ni ya dace na aure ki." Waɗannan kalaman nasa ya sa na yi sassauci a raina har na sha maganin da ya siyo min a kemis. Daga baya kuma na ta kuka ina nadama biyo bin saurayi da nai, domin iyayenmu sun sha sanar da mu illar bin saurayi, gashi ya kai ni ya baro. A taƙaice dai ban bar gidan ba sai bayan sallar isha'i domin maganin da na sha har da na bacci a ciki. Makaranta ya maido ni tare da miƙo min damin kuɗi da ledar take away wanda ya siyo min abinci a restaurant. Amsar kuɗin ne na watsa mishi a jiki ba tare da na dubi ledar abincin ba ne gaba. Ina jin sai yana bi na a baya yana min magiya in tsaya, amma na ƙi kula shi na wuce hostel. Zuciyata cike da ƙuna. Zuciyata cike da ƙunar kuɗin da ya bani, wato ga dadiro ya samu. Allah sarki, ko da na shiga Na'ima na samu zaune tana bita karatu. Amma da ganinta ba fahimta take yi ba, saboda saman fuskar ta damuwa ce ke kwance fal. Kallo ɗaya ta min daga ta miƙe da sauri tana jero min tambayoyin daga ina nake. Me ya samu idanuwa na suka kumbura? Ina kika saka wayarki? Ne ta kiranki amma a kashe. Shiru na ina kallon ta. Ta taɓa jikina ta langaba kai kamar za ta yi kuka. Ta kuma ce min, "Ya na ji jikinki da zafi, me ya same ki, baki da lafiya ne? Ki gaya min me ya faru da ke, saboda tunda na iso na tara kun wuce jikina yayi sanyi gaba na yake ta faɗuwa. Ki gaya min ƙawata, me ya faru da ke?" Kuka ne ya ƙwace mu muka yi ta yi. Mun ɗauki lokaci mai tsawo sannan na ce da ita, "Ina su Dubora da Kubura suke?" "Sun tafi yawon su na asara tun da yamma." Kai na gyaɗa sannan na labarta mata komi. Kai na ga tashin hankali domin tubure min tai sai ta nemo Umar duk inda yake cikin daren nan. Da ƙyar na jawo kanta ta hakura, sai kuma ta dawo kaina ta yi min bala'i kamar za ta cinye ni. Sai da ta ga ina shirin sume mata da kuka sannan ta koma bani baki har ta taimaka min na gyara jikina. A taƙaice dai tare muka kwana da ita tana bani kulawa, amma bini bini za ta auna wa Umar zagi. Har abin nata ya koma bani tsoro, ko dai tana da shafar aljanu ne ban sani ba. Maganar faɗan da Umar ya min ya zama sirri tsakanina ni da aminiyata. Sannan tun daga lokacin ta hana ni kula Umar. Lambarsa kuma ta maida ta a blacklist. Ni dai idanu nake binta da shi saboda na san ko me ta yi da cikin ƙaunar da take min ne. Haɗuwar mu da Umar ya yi wuya sosai, inda duk yanda ya so mu haɗu, Na'ima ta toshe shi. Cewar ta mun rabu rabuwa ta har abada saboda ba masoyi ne na haƙiƙa ba, tunda har ya gaza haƙuri da buƙatarsa sai mun yi aure. Ita ma sam bata yarda da labarin da ya bani ba, don cewa ta ƙarya ne, dama halinsa ne. Bayan watanni 2 da afkuwar lamarin, na soma fuskantar canji a tare da ni na yawan barci tare da rashin cin abinci sai abu mai ruwa-ruwa, shi ma ɗin dangin su lemo. Ranar Monday ina da lakca ƙarfe 9, da na sallar asubahi sai na kwanta. Wai zuwa 8 na tashi. Ban motsa ba sai misalin ƙarfe 2 saura da farka. Miƙa ne tare da salati sai na ji Kubura ta kwashe da dariya. Dubanta ne cike da mamakin dariyar me take yi.
Nunan ta tana cewa, "Fidi, kin yi kyau a kwanakin nan sosai kamar mai yaron ciki." Sai ta matso kusa da ni, "Ban sha ko ta samu ne kin soma raba ƙafafu ga gayu sun soma shiga ne ba mu sani ba." Wani mummunar faduwar gaba ne ya zo min, na miƙe da sauri ina mai cewa, "Allah ya isa tsakanina da ke Kubura, ban yafe miki ba kasafin da kika yi mun." Ko a cikin da ta ce, "Sorry Sayyada, wasa nake miki. Ni ma ciki daga cire ciki na dawo ɗazun nan, ko ban sha wani wuya ba saboda bai yi ƙwari ba. Ko za ki zo mu je in kai ki ki yi test ne don sanin matsayinki, domin wallahi kin yi kama da masu ciki." Tsaki na ja tare da ɗaukan kayan wanka na fice zuwa banɗaki ina mai mata da a shirya. Ina wanka ina tunanin maganar Kubura. Maganar ta da alamun gaskiya ba, saboda wata na 2 kenan ban ga period ɗina ba. Ina gama shiryawa na fice zuwa wani asibitin kuɗi. Gwajin farko aka gano ina ɗauke da ciki ɗan watanni 2. Tun a cikin ofis ɗin dakta na soma kuka. Dakta Muniba ta ta rarrashi tana bani baki, don tunda ta ga ina kuka ta san an yi tsiyar ta zamani kenan. Ko da na baro asibitin, gidan marayu ne wa tsinke. Ina sauka a Nafef na ci karo da Na'ima, ta fito za ta gidan Hajiya. Juyawa muka yi tare zuwa gidan. Cikin ɗakin ta muka kule, na faɗa mata damuwata. Kasa magana ce zuwa can ta ce in faɗa ma Umar. Na amince da shawararta, a wurin na kira Umar a wayarta na soma faɗa mishi. Bai musa ba ya ce mu haɗu a gidan gonar da abin da ya faru. Na ce a'a, ya zo sukul. Bai musa ba ya ce yana nan zuwa da daddare. Tsawon kwanaki 2 ba Umar ba labarinsa. Ko na kira shi a waya baya ɗauka. Haka na tura mishi saƙon amma babu amsa. Ganin haka ya sa na bi shi ofis ɗinsa. Ya shiga rudani sanda ya ganni ya soma kame kame. Ni dai roƙonsa na soma yi da ya yi min rai ya turo a yi maganar aure tunda cikin ƙarami ne. Ko da na haihu sai a ce bakwai ni ne. Domin lokacin mafita kawai nake nema. Ban tuna cewa aure da ciki haramun ba ne. Shiru ya yi na tsawon lokaci sai kuma ya ja wani uban tsaki yana mai cewa, "Fidi, ba na son iskanci. Kin gama yawon iskancin ki kin kwaso abun kunya shine zaki zo ki lakala mini. To wallahi baki isa ba. Da yin abu sau ɗaya zaki ce min wai kin yi ciki? To tun wuri ki nemi uban ɗanki ko ƴarki, domin ni ba ruwana da ke. Ke ban ma san ki ba sam. Don haka tashi ki bar min ofis ɗina tun kafin ranki ya ɓaci." Kukan da nake yi ai tuni ya ɗauke, na saki baki da hanci ina kallon sa ko kiftawa ba na yi. Tura ni ya soma yi, na zube na kama kafafuwansa ina roƙonsa da ya rufa min asiri. Kada ya min haka bayan san shi ne ya jagoranci wulaƙanta min rayuwa, yanzu kuma zai jefe ni da kalmar alfasha. Bai ko saurare ni ba ya ci gaba da yi min tijara iri-iri yana jifana da kalamai masu mugun dafi. Ganin burinsa ya tozarta ni ya janyo hankalin jama'a sai na miƙe na dube shi. "Allah ya jarabci rayuwarki da tashin hankali Umar. In Allah ya so sai ka haifi ɗa ko ɗiya wanda za su zame maka guba. Kuma ka sani alhaki a wuyanka akan duk abin da na aikata wa cikin nan. Domin zubar da shi zan yabi rariya, ba zan iya karɓa abin kunya ba." Ɗage hannuwansa ya ce, "Matsalar ki ce wannan Fidi. Ki bar shi ko ki zubar da shi bai dame ni ba. Ni dai burina ki fice min daga ofis tun kafin saba miki." Ina kuka na fice ina jin sabon kewar mahaifiyata na ratsa ni. Da tana raye ko za ta ji ko ya za ta ji a ranta? Allah na gode maka da ba ta raye balle ta ga wannan abun bakin cikin. A bakin bishiyar mangwaron da ke gefen gidan marayu na zauna ni da aminiyata, na maida mata dukkan komai. Ta kuka tana cin alwashin irin wulakancin da za ta yi wa Umar matuƙar suka haɗu da juna. Ni dai baki ne ta bata har ta haƙura da ɗaukan fansa. Shawara muka yanke na ba zan zubar da cikin ba, amma sai na bar kwana a hostel domin rufuwar asirinmu, saboda ko Hajiya Jidda mun ki mu sanar da ita. Gidanmu ko dama burin su yi abun kunya saboda tsabar kishi irin na Mama Gaji, kishiyar mahaifiyata. Sosai ɗiyoyinta suke nuna min wariya irin ta 'yan uba, dan ni kaɗai mamana ta haifa kuma ta rasu. Saboda haka baba ya buɗe min akawun yake turo min da kuɗaɗe duk ƙarshen wata domin in yi hidimar makaranta da dai sauran abubuwan buƙatu. Ina da kuɗi a cikin akawun ɗina, don haka sai na kama ƙaramin gida haya nesa da makarantarmu. Na kama na shekara ɗaya.
A nan na tare ba wanda ya sani sai Aminiya ta, wato sirri na Na'ima. Babanmu ya yi tafiya ƙasar Jamus akan wani harkar shi. Ya sanar da ni zai yi kamar watanni 8 a can. Sai abin ya zo min cikin sauƙi. Domin inda yana nan duk na sai ya nemo ni saboda san da yake min, wanda shine jigon tsana da Mama Gaji da 'yan uwanta ke nuna min. Dangin mama na sun yi min nesa, shi yasa ban yi tunanin zuwa gare su ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.